12 sun sa kaya, ba wanda za ka gashi da hand luggage, ba wanda za ka gashi da Ghana must go, ba wanda za ka gashi da nylon bag, ni akwati. Mala'iku ne, ko aljuhu babu, sun yi kaya masu kyau farare. Malaman tafsiri suka ce murda husan, kyawawan matasa ne, ko gemu ba su da shi. To su mutanen da aka ce LGBT, sai suka ce L, lesbian, G, gay, su ne masu luɗu kenan, B shine bisexual, T, transacting. To waɗannan mutanen duka, mai tafsirin ya ce waɗannan mutanen da suka koma kwantawa da maza ta dubura, to sai su kuma matan sai aka ƙyale su, ba a kulawa da matan. Da haka ne su kuma matan sai suka fara yin wato lesbian, tunda mazan ba su damu da su ba, sai su maza sai maza suke nema. Mata kuma sai suka ce to tunda babu mazan mu ba sa damuwa da mu, sai suka koma kuma suna yin lesbian. Shine da Allah ya tashi da su ɗin da matan da dabbobin da arzikinsu da gonakinsu, wannan 50 kilomita duka Allah ya sa mala'ika Jibril ya so ka fifike shi a ƙasa ya ɗaga. An ce Annabi Lut yana jin gigigigi ɗin, yana jin diri. To Allah yana ba mu labari ga mala'iku sun zo gidan, sun zo garin. Malaman tafsiri ko kuma malaman tarihi sun yi maganganu biyu. Maganar farko suka ce da waɗannan mala'iku guda 12 suka zo, sai suka ce a nuna musu gidan Annabi Lut. Sun wuce waɗannan mutane suna dandali. Su dandali, su mutanen Annabi Lut ɗin abu biyar suke yi. Ƙur'ani ya irga uku, amma saura hadisai sun irga. Abu na farko, abin da suke yi, suna zama ba wando. Abu na biyu, abin da suke yi, suna gasan tusa. Abu na uku wanda ƙur'ani ya ambata, suna fashi, suna robbery, suna tare hanya. Abu na huɗu, suna haɗa dabba fada, dabba fada. Abu na biyar, waɗannan mutanen wato da ƙarfi suke kama mutum su yi mishi wannan